Sakin Wawa, littafi na 5. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Sakin Wawa littafi na 5. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda Dada ta janyo ta tana kwance halittar lalitar da ke ƙugunta don duba kuɗinta, tas ta ga kuɗinta ya kai har da ma ɗoriya na ₦30. A littafin da ya gabata idan ba ku manta ba a wuraren ne muka dakata littafin Sakin Wawa ko? Yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Kamila da take kuka tana rantsuwar akan shi ne ya ja ta zai raba ta da mutuncinta, amma fursu babba suka ƙi yarda. Ƙarshe ma dukanta yayi yana faɗin an ɗaura miki aure da kaɗo, idan zai koma da ke zai tafi, ni ma na huta da ɗauko mini magana da kike. Da rarrafe Kamila ta shiga bukkarta ta kwanta, jikinta na mugun ciwo, tana ta kuka har bacci ya ɗauke ta. Ɗakin sa ya nufa cikin ɓacin ran Kamila, da ta bi shi tana faɗin ka yi haƙuri John Wuro, tunda an samu da sadakar da ita, an samu an sadakar da ita. Da sun tafi shikenan ka samu ka sarara. Baffa ya ce ai ba yanzu za su koma ba sai sun shekara guda. Me? Shekara guda kenan anan za ta ci gaba da zama? Gaskiya John Wuro ba zai yiwu ba, mu bar ta haka nan saka kai. Ba tariya gidan miji kuma babu talla, kai da kake ubanta ma ba cefane kake yi ba, hatsin dai gashi nan. Tsaba za ta dinga ci ko yaya? Baffa yayi shiru yana jinjina maganar Dada ya ce kuma fa haka ne, amma zan samu yaron mu yi magana, idan zai iya ci da ita to, idan ba zai iya ba za ta ci gaba da fita neman kamar yadda ta saba. Dan ga su Ari da Shatu nan duk suna fita, ashe ma Shatu ma ta haihu. Da ta ce tuntuni ma ai in gama ɗanta zai kai wata 3. Ya ce ai ban sani ba, sai da ma na ganta ma ta ɗauko goyo za ta fita talla na gani. Ha, ai kuwa dai mantawa ma kai dan ma har suna ma mun leƙa mata. Baffa ya ce au to Allah ya yara. Ya ɗauko sadakin Kamila ya danƙwalo yawo da yatsansa ya fara ƙirgawa, yana ƙirga kuɗin ɗaya bayan ɗaya. Idanuwansa yana kan kuɗi, idanuwan Dada kamar ma za su faɗo ƙasa tana kallon kuɗi. Sai ta ce amma dai wannan ba bata za ka yi ba ko? Babba ya girgiza kai yana faɗin mm, alamar ta yi shiru sai kuma an gama lissafi. 30,000 ne cif cif. Ya ninninke ya mayar aljihu ya ce kai ma da wanne zan she ko wancan auren ko sisi ma ban bashi ba. Ai 3,000 ne bare ma wannan kuɗin tsaba ba. Shanuwa zan samu in ƙaro budurwa in tada sabon garke. Da ta ce gaskiya ka yi tunani, amma fa na ji matar Malam Liman da jimawa ta ce wai sadaki na yarinya ne ko nawa ne idan da ita za a ke kwanan aure tunda da ita ce. Babba ya ce kai barta wannan yafi wannan ai yafi tsirfa. Haka suka yi ta hira dai irin tasu ta mutanen karkara. Iya da ke laɓe tana jin duk abin da suke tattaunawa, haushi kamar ya karta dan tana nan da bakin cikin kishinta. Dan dai dadan tafi ƙarfinta ne da tuni ma ita ma ta kore ta daga gidan. Tsakiyar dare da kuma fito ta kuma fitowa tana laɓe dan jin sun yi bacci ko ba su yi bacci ba. Jiyo su take ƙasa ƙasa ana wasu zantuttuka, can ta ji wani uban nishi da ta fara jiri ne ya ɗebe ta ta faɗa cikin bukkar kai tsaye. Wayan waye a nan cewar Babba. Da sauri ta yi wuf ta faɗa ɗakinta. Har gari ya waye iya na nan cikin takaici. Kamila ta tashi jiki ya yi jajir ga shatin duka nan a kwance a kan cikinta. Gyaran gidan ta shiga yi, Babba ya fito ya ɗauki ruwa ya shiga bayi ya yi wanka sannan ya yi alwala ya nufi ɗakinsa. Dada ma ta fito tana miƙa game da faɗin wash. Ƙunƙuru na aradu na gaji wai yaƙi kenan. Iya ta fito ta ja tsaki tana hararan Dada. Murmushi Dada ta yi don dama da biyu ta fito ta faɗa. Ke sakina, ke sakin wawa, kai min ruwan ƙwaryan can bayi zan sutale jikina. Tun da yanzu sanyi dole ne sai an yi wanka. In samu in yi sallah. Kamila ta kai mata da rawar jiki ta kai mata ruwa. Iya ta taɓe baki tana faɗin za ka ci ubanka yau, ai ni da shi sai na sa zuciyarka ta yi bindiga shege ga ɗuwaiwai kamar mamara. Kamila da bata san ma me suka yi ba ta ɗauki tulu ta ɗebo ruwa kawai ta kai mata. Iro na gama bayani Usman ya ce sakin wawa bajawara kuma. Iro ya ce tab yo kai kaɗo baka sani ba kuma baka da maƙudan kuɗi. Ka ba da maƙudan kuɗi ka auro. To Aradu Ilu abokina ne ya sauta. Kamal ya runtse idanuwansa yana jin wani ɗaci a ransa. Kai walla.
Never, I can't live with her. Divorces? Bilija, wallahi impossible. Ya faɗa yana fita daga masallaci cikin fushi. Usman ya sauke ajiyar nan nauyin numfashi, ya bi bayan Kamal yana ta faɗin, "Allahumma ka yi haƙuri don Allah. Kamal, Kamal, ka saurare ni don Allah, ka yi haƙuri kaji." Sai addu'a yake yi. Da haka ya cimma Kamal cikin hanzari ya buɗe musu gida da duhu dundun Kamal ya saka kai. Usman ne ya tsaya ya kunna gen ɗin sannan ya bi shi, kwance yake kan katifar sai lumshe idanuwansa. Eyelashes ɗinsa sun yi wa idanuwan rumfa suna motsawa, alamar ɓacin rai ne kwance a cikin idon. Bro, ka sani kowane bawa baya wuce kaddararsa. Wannan aure daga Allah yake, don haka ma ka karɓa a matsayin jarabawa. Ba zan karɓa ba Usman. Usman, ba zan karɓa ba. Ƙauyancin hauka ne, ni ce, ni na ce ina son wata banzar bazawara? Dube ni, na yi kama da wanda ma wani can ma zai ɗaura min aure? To wallahi sakar musu jarabar su zan yi, ba zan aura ba. Usman ya dafa kafaɗarsa ya ce, "Kenan ka shirya yaƙi da Ubangiji ko? To Kamal, ka je ka yi, na tabbata za ka yi nadama a nan gaba." Idan na yi nadamar sai me? Kai, me yasa ba za ka aure ta ba? Sai ni, don sun raina ni. Murmushi Usman ya ce, "Kai ne ka fi cancanta, shi yasa suka baka. Ka yi cooling mind ɗinka, brother." Ya faɗa yana ɗaukar ruwa mai sanyi ya bashi. Tankwashe ruwan ya yi yana juya masa baya. Murmushi Usman ya ce, "Angon Fulani ruga ha." Kamal ya yi masa banza don ya san babu yadda za a iya karɓi matar, bare ma har ma ya je gidansu da ita, wai shi yana da mata. Wallahi ba zai amsa ba. Duk wani abun da zai faru sai dai faru, shi kan ba zai taɓa yadda ya karɓe ta ba. Yana ji yana gani ya karɓe ta, to ba zai yiwu ba. Abinci da bai ci ba kenan, cikin dare ya tashi ya fara nafilfilunsa, tsintar kansa yayi da yin istihara akan wannan cuɗaɗɗen lamari. Peace of mind ya samu, bacci ne ya ɗauke shi, Usman ne ya fito ya tashe shi don zuwa masallaci. Da sassafe Baffa ya zo ƙofar gidan, kasancewar akwai tazara tsakaninsa da gidan su Kamal ɗin. Su a farkon gari suke, estate ɗin Consulo, saɓanin cikin ruga. Zuciyar Kamal ba yabo ba fallasa, Usman na haɗa musu tea, Kamal ya ce, "Brother," yadda ya faɗi sunan ya sa Usman kallonsa. "Dan Allah ina roƙonka kar ka sanarwa da gida wannan aure har mu bar garin nan, please." Usman ya gyara zamansa ya ce, "To ya za mu yi da ita? Ka san dai dole dai mu tafi da ita ko? Amaryar tamu, tunda dai ba zama za mu yi a nan ba." Murmushi mai ciwo Kamal ɗin ya ce, "You mean we left together?" Usman kenan, ai sakinta zan yi. Tashi Usman ɗin ya ce, "Ban goyi bayan ka saɓa wa Allah ba." Ya shige kicin ya ɗauko chips ya dawo. Kamal ya kalle shi ya ce, "Kenan faɗa za ka yi wa wasu can sun yi min aure ko? Faɗa za ka yi kenan wasu can sun yi min aure ko?" Tausayinsa ne Usman ɗin ya je ce, "Ba zan faɗa ba, amma tabbas da ita za mu koma. Ina ji a jikina Allah ya kawo mu rugar nan ne don mu zama haske ga dukkanin mutanen garin nan. Ka san muhimmancin aure kuwa? Ni wallahi ina jin alkhairi ne auren nan na kai." Knocking da door ɗin suka ji ake yi. Kallon juna suka yi suna tashi a tare don duba waye da safen ne yake musu wannan zuwa na bazata. "Waye?" Cewar Usman. Baffa ya ce, "Ni she Baffa Saminu, mahaifin Kamila." Tsaki Kamal ya ja yana niyyar juyawa. Usman ya ɗauko hannuwansa yana girgiza masa kai. Dole ya tsaya, buɗewa Usman ɗin yayi. Baffa ne tsaye a jikin sandarsa, ya sha kayansa na saƙi, ya harhaɗe hannayensa, ya harɗe kuma ƙafarsa. Yana ganin su sai ya zube don gaishe su. Gaba ɗaya nauyinsa ne ya kama su daga Kamal har Usman ɗin. Cikin sauri Usman ya taso yana faɗin, "Haba haba baba, bai kamata ba ai. Mu ɗin ai ‘'ya'yanka ne, taso taso." Ya ɗago shi. Baffa ya tashi, Usman ya ce, "Shigo ciki baba." Cikin tsoro Baffa ya ce, "A'a, barni a nan, dama na ce waye zai ci gaba da ɗawainiya da matarka kaɗo. Abin da ya kawo ni kenan." A can garin su Usman kuwa, "Mutumin naki kwana biyu bai kawo ƙarar Usman ɗin ba ne?" Ta kasa tana ta murmushi, cewar Umma. Cikin fara'a kaka ta ce, "Ke bar ɗan kusun wa, ai na fuskanci duk ke kika sangarta shi. Dama tun yana yaro na ga kina nan nan da nan da shi. Ni ban san mama ana yi wa ‘'ya'ya ‘'yan fari haka ba. Ai gashi nan ma abin ya zama jikinsa. Nan gaba idan ya yi aure ai matar za ta ga taɓara. O ni kuluwa, Allah ka bani tsawon rai in ga wannan lokaci," ta faɗa tana ɗaga hannuwa sama. Kausar da ke gefen cinyar kaka ta ƙyalƙyale da dariya tana kama baki ta ce, "Kai kaka, ai kin yi tsawon rai kan tunda kin tsufa. Uncle ɗinmu fa ya ce ai mutanen yanzu kan ba sa wuce ma shekara 60 ko 70 su mutu. To ke shekarar ki nawa? Unguwan nan ‘'yar ƙaniya. Shi uncle ɗin ɗan ubansa rayuka a hannunsa suke? ‘Yar kanwa mai surutu, idan kika ƙara magana sai na make ki a wajen nan." Cewar kaka tana Haƙilun an ce wai ta tsufa. Kausar ta kwashe da dariya tana irge hannuwanta. 1, 2, 3, 4. Kaka ta ce, uban me kike faɗi haka? Sai da Kausar ɗin ta tashi sannan ta ce, sauran haƙoranki nake ƙirgawa mana. Gaba ɗaya ba su fi su biyar ba ba ha. Umma dai na son hana Kausar amma dariya ta sa tana ta ma kasa magana. Yunkurawa kaka ta yi za ta kamo Kausar, a guje Kausar ta yi gate tana faɗin, zan siyo miki haƙoran Makka a sa miki. Kan Umma kaka ta dawo, to ya yi miki kyau. Sadiya, kina ganin yarki tana ƙidaya min haƙora, baki ce mata komai ba ko? Ko da yake ita kuma auta ce, ba ta laifi ai na sani. Umma sai ta samu ta sai ta kanta ta ce, ki haƙuri Hajiya, ban san ma inda ta koyo wannan rashin kunyar ba. Ni ma haka take min, na yi ta dukanta amma shiru. Na yi faɗa amma duk a banza. Kaka ta yi shiru tana nazari, can sai ta ce, anya kuwa ba iska ba ce da ita? Kin san akwai aljanu masu sa yara ƙiriniya. Umma ta ce, au Allah, ai ban sani ba. Kaka ta ce, ai kuwa tabbas iska ce. To bari miki, duk lokacin da take wannan abun ki samu man gelu ki banka wa shegiya a hancin. Idan kika yi yau kika yi gobe, tuni iskar za ta san ma na yi. Kin san muhimmancin man kuwa? Mu fa lokacin da nake budurwa, Allahu akbar kabiran, an yi abu da. Idan malam zai zo gidanmu, kin san ai auren zumunci ne aka yi mana ko? Umma ta ce, to in gaya miki, da shi nake mulke jikina, sannan in kawo kazal in rambaɗa gazal ɗina. Kuma ma sai in zauna in yi ta daka. Wallahi in gaya miki ba na iya fita saboda kunya, har sai ya bar gidan nake fitowa. Sai in hau leƙensa. Rayuwa kenan. Allah ya ji ƙan malam, Allah ya ji ƙan malam da rahama. Umma ta ce, amin ya Allah, to zan nemo man nan kuwa. Ai ni da dukanta nake. A'a, kul kul ki ƙara dukanta. Abun ba yin kanta ba ne. Ni na san babu yaron da zai ce zai irga haƙora a jinsin mutane. Sharrin shaiɗanu ne na sani. Umma da take ta faɗin Allah ya tsare ta da su, a ranta tana jinjina kai da don kawai dai kaka ta san tana ɗauka. Uwa mai yi mata aiki ce ta shigo tana faɗin, Hajiya, anya garin nan bai lalace ba, na ga tuwon har anya garin nan bai lalace ba, na ga tuwon har yanzu ya ƙi danƙo. Cikin faɗa kaka ta ce, yo ta ina zai yi, kin maka masa uban ruwa kuma ma ba kya son sa kanwa. Kin taɓa ganin inda aka yi tuwo ba kanwa? Yaran zamani babu abun da kuka iya sai lalaci. Bari in gyara abina da kaina. Ni ba dan Alhaji ya ce ba zan iya aikin nan ba, da tuni ma na sallame ki. To dan ma kar ya ga ma na zage ne kawai, shi yasa. Umma ta tashi tana gyara lullubinta ta ce, to bari na gyara miki Hajiya, sai na wuce gida. A'a ban ce ba, na gode, yi tafiyar ki. Sanin ba a mata gwaninta ya sa Umman fita daga falon tana faɗin, na gode, sai an jima, mu jima da yawa, cewar kaka tana shiga kicin. Ta ɗebo kanwa ta zuba ta a talge, ta ƙara dama gari ta kwara. Tana ta mamula baki tana ta mita wai uwa bata iya komai ba. Alhalin da za a bar kaka da gidan to ba zai taɓa zaunawa ba don ƙarfinta ya ƙare. Har sai da ma wannan talgen ya fara kauri, amma still dai yana nan a ɗanye. Garin ya lalace, sai kuma ta hau washe baki tana faɗin, kai jama'a, ashe dai uwa kina da gaskiya, garin nan ya lalace. Sai da na ce da Alhaji ya daina sawa ana kawo irin abubuwan nan da yawa, lalacewa suke. Uwa dai ta yi shiru tana tofawa za a dawo da kanta da sababi, shi yasa sai ta yi shiru da maganar. Ta bar maganar a yadda aka ɗauke ta ake yin ta. Kowa haƙuri yake da kaka, babu wanda ba haƙuri yake da kaka ba. Duk da 'yan uwanta da ke garin Bauchi sun so ta koma can da zama tun bayan rasuwar ɗanta Alhaji Muhammad, ya ce zai riƙe su, shi ma shi uwa ce a wajensa. Daga nan komai nasu ya dawo wajen maƙwabcinsu wato Abba. Mubarak na shirin fitowa ya ga shigowar Umma, ya ce, ina kika je? Na duba ko ina ban ganki ba. Ta ce, ina gidan kaka, ka san abban ku ya ce kar a dinga barinta ita kaɗai, ana ɗebe mata kewa. Ina za ka je haka? Yana gyara zaman rigarsa ya ce, gidan su Ansar za mu je duba babansu, ba shi da lafiya. Ta ce, ayya, Allah ya ba shi lafiya, sai kun dawo, Allah ya kiyaye. Ya ce, amin. Har ya yi gaba ya dawo ya ce, broda kuwa kwana biyu ba na samun su a waya, ko kun yi waya? Umma ta ce, ni ma kan tun jiya ma nake kiran su ma ba ta shiga. Abban ku ya ce ai a cikin ƙauye suke, mai bi ma sai sun je wani wajen suke samun su yi waya. Mubarak ya ce, haka ne kuma fa. Na tafi. Ta ce, to Allah ya tsare. Ta wuce cikin gida. Kausar na zaune tana wajibul manazir.
Na tajwid. Ta buɗe Alƙur'ani tana ta nemo inda ma iklabi yake tana rubuta. Umma ta haɗe rai ta shiga yi mata faɗa akan abin da take wa kaka. Kausar ta ba ta haƙuri da faɗin ba za ta ƙara ba, amma fa sai dai idan ma ba su haɗu ba. Don sun saba ko da ta yi shiru ma sai kaka ma ta ja ta. Haka suke rayuwarsu bayan tafiyar su Kamal, wanda a yanzu watan su 5 a garin Belel da ke jihar Adamawa. Kallon kallo su Kamal suka yi wa juna cikin wani zance mara kan gado. Babba ya ƙara da cewa kun fi kowa sanin hukuncin aure. Malam, ai kai ne kashe da an ɗaura aure, ci da sha da sutura da lafiya yana wuyan miji ko? Usman ya ɗaga kai don tabbatarwa. Babba ya washe baki ya kuma naɗe ƙafa jikin sandarsa ya ce to ai shi ne na zo na ji shin zai ci gaba da ɗawainiya, idan kuma a'a to za ta nema da kanta, don ni kam a radun Allah na gama nawa. Cikin harzuƙa kamar zai yi magana Usman ya riga shi. To baba, ai duk ba za ta ɓaci ba, za mu ɗauka. Babba ya ce yauwa, haka nake son ji. Yaushe za ku zo ku ga Kamilan ita ma ya ga mijinta? Nan ma Usman ya ce an jima za mu shigo ruga. Cikin farin ciki Baffa ya ce idan kun je ku she ina neman gidan Baffa Laminu. Ina neman gidan Baffa Laminu. Yana nan daga gabas. Usman ya ce mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Babba ya amsa da na bar ku lafiya, ya saka sandar sa kafaɗa ya tafi. Kamal ya ce dan Allah kalli Usman, me yasa ma ka amsa? Ka bari in sakar masa ‘yarsa mu huta. Usman ya kama hannuwansa ya ce a'a, ni dai kan ina son wannan auren kuma insha Allah za ka yi alfahari da shi duk daren daɗewa. Da haka suka koma ciki, fuskar Kamal kamar ma wanda aka yi wa wahayi da saƙon mutuwarsa. Da ƙyar Usman ya samu ya lallaɓa shi suka yi breakfast. Kiran Abba Usman ya yi take gaban Kamal ɗin ya faɗi yana jin me zai ce. Bayan sun gaisa yake cewa dama addu'a muke so a ƙara yi mana saboda wani al'amari da ya same mu. Fatan Allah ya sa alkhairi da ke. Take Abba ya shiga yi musu fatan nasara cikin walwala. Kamal ne ya karɓi wayar, jikinsa ya yi sanyi kalau, ya ce Abba, yadda ya faɗa ya sa Abba sanin akwai damuwa. Ya ce Kamal, lafiya kuwa? Usman ya ɓata rai yana tashi dan ma baya son Kamal ya nuna wata alama da iyayen nasu za su tayar da hankalinsu, musamman ma Abba. Dan tsab zai iya zuwa Belel ɗin. Kamal ya ce zazzaɓi da mura nake ji tun jiya amma da sauƙi. A jan zuciya Abba ya sauke yana faɗin to yau kuma ma ina dauriyar taka take da kake faɗar cewa sai dai da kai sai dai a gane ba dai a ji a bakinka ba. Murmushi Kamal ya ce ba dole ma in faɗa ba tunda ma yanzu na yi nisa da gida. Nan suka jima suna hira sai ya jima ya samu natsuwa. Suka yi sallama, daga nan ya shiga kiran Umma, ita ma sun jima suna hira sosai. Usman ya karɓa yana faɗin ta yi musu fatan nasara akan abin da ya tunkaro su, to sun ji kuma menene. Usman ɗin ya ce ai ƙarin matsayi Kamal ɗin ya samu, da ya gama sabis zai samu ofa mai kyau, ƙila ma ya fita abroad don ya samu babban matsayi. Sai Umma ta shiga murna da sawa abun nasu albarka. Haka ma suka kira kaka, ta yi ta murna tana guda tana Allah ya yi albarka. Da haka dai Usman ɗin ya ce broda, kai da ganin wannan abun ka san akwai nasara. To mu wuce school ɗin. Daga nan dai sai mu je gidan Kamal ko? Sai mu je gidan. Kamal ya ce ina sa auren bazawara sakin wawa, wannan mutumin bai kyauta min ba wallahi. Usman ya ce kowa baya wuce kaddararsa, Allah ne ya jarabce ta da mutuwan aure, kai kuma ya jarabce ka da aurenta. Kar ka zama daga cikin marasa fahimta, ka ji ko? Shiru yayi yana jin wani haushin Usman ɗin dan gani yake yaƙe goyi bayansa akan ya rabu da wannan aure. Tun a hanya ake ta gulmarsa ana faɗin wancan aka baiwa sakin wawa sadaka. Ana ta yi wa Kamal ɗin dariya, wasu ma suna kiransa da mijin sakin wawa. Kafin su isa school ɗin idanuwansa ya yi jaji tsabar ɓacin rai. Usman dai uzuri yake musu, sanin jahilci ke ɗawainiya da su, in ba jahilci ba menene na ire-iren waɗannan magana? Uncle Turanci dai kan babu abun da ya iya a school ɗin don tsananin damuwa. Kamila kuwa sanin an aurar da ita ga Kaɗo ya sa ta ci kuka don ba ta son auren Bahaushe. Ta gama gyaran gida tsaf ta ɗauki tulu ta nufi rafi. Wasu 'yan mata waɗanda suke tasowa don ma ba su fi 12, 13 ba, an kusa aurar da su. Suna ganin ta suka hau yi mata dariya, ha amma an yi asara, bayan ka zama sakin wawa sannan ka auri Kaɗo, wanga lalacewa ya ƙazanta. Ɗaya daga cikinsu ta ce ai sadaka aka bashi, ba shi ne ya ce yana so ba, har da baba aka ɗaura auren a masallaci. Sadaka?
Ɗayar ta faɗa tana riƙe baki cikin mamaki. Kuka ne ƙwacewa Kamila, ta juya gida da gudu, ta shige ɗaki ta dinga ruskar kuka mai cin rai, tana jin bata da sauran kima a Belel. Iya ce ta fito tana faɗin, "Iye, wato kun kin yi aure ba za ki ɗebo ruwa ba ko?" Ta faɗa tana bankawa bukkar Kamila ta shiga. Ganin cikin kuka ya sa zuciyarta ya ɗan ji daɗi. Bata da burin da ya wuce ta ga 'yar Fatima a kunci, don kishin da ta yi da uwar shi shi ya koyar da 'yar, ya sa har take jin kishin 'yar. Cikin tsoro Kamila ta tashi tana faɗin, "Ki yi haƙuri iya, zan ɗebo, kaina ke min ciwo." Ta fito tana rangaji da ɗaukar tulu ta fice, tana nan tana ta rangaji. To duka duka a nan wurin zamu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba. Ku yi haƙuri, bayan kwana 2 da muka tafi yau muka dawo da ci gaban labarin Sakin Wawa ko?